So Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi presenting ma National Assembly in a just session. Ya musu presenting budget for the 2024 fiscal year. Which sun yi theming budget ɗin, sun lakafa mashi suna as a budget of renewed hope. So but amma there are some tangarɗa da kuma some we might call it concerns a cikin budget ɗin. Wanda ya muka kalla, tunda suna mai lakabi da budget wanda is a budget of renewed hope, wanda ana tsammanin so jama'a ko kuma ƙasa za ta farfaɗo sakamakon wannan budget ɗin. But amma in muka kalli shi budget ɗin gabaki ɗayan shi, akwai matsaloli gaskiya wanda suke saɓanta abubuwan da suke neman su cimma. Most especially idan muka kalla shi gabaki ɗaya ma budget ɗin, because an yi over budgeting a wurin. 27.5 trillion is the budget for 2024, which I think is a lot. Ya yi yawa. Considering all the factors na cewa most of percentage na budget ɗinmu ba shi muke cewa mu implementing na shi. So kaga kenan it doesn't make sense muna adding wa'ansu cost wanda ba su da amfani a gare mu, da bai ma kamata a yi ana kallon su ba. Kuma abin takaici shine, ni a tunani na fannonin da suka fi mahimmanci wanda ya kamata a yanda suke ta ikirarin cewa this is a budget of renewed hope, ya kamata a ce wa'annan to fuskokin an kalle su, an ba su muhimmancin da ya dace da su. But amma abin takaici shine ban tunanin an ba su muhimmanci kuma an ba su kulawa ta musamman yadda ya kamata. So sun yi budgeting 27.5 trillion, but amma let's go through the breakdown of the budget. So education, fannin ilimi, shine ya yi comprising of around 8% na budget ɗin. 8% a ce education. Education should have consisted of around, at the minimum, at least 20% na budget. At least, in dai da gaske ake. In da gaske ake ana so a farfaɗo da wannan sector ɗin. So ya kamata a ce at least 20% na wannan budget ɗin education ne ya accounting ma wannan percentage. But amma just under 8%, 7.9% to be precise. I just round it up. So if we look at these figures, za mu ga cewa gaskiya ba a ba ma fannin ilimi kulawan da ya dace ba. So kuma wannan abubuwan da muke kallo ma shine ba wai duka kuɗin ba ne ba ya kamata ya tafi akan bunƙasa ilimi. Saboda 1.2 trillion shine aka ba ma, aka wance aka ware masu Federal Ministry of Education. 251 billion will go to Universal Basic Education Commission, UBEC. So all these programs, education support programs will account to this 251, under this 251 billion. But for the education sector, the federal ministry itself, 1.2 trillion only will be allocated. So duk wani project da za a yi, duk wani abu da za a yi na gyaran makarantu, infrastructure, ko kuma albashi-albashi da sassauransu zai zo kan wannan. So which a tunanina gaskiya abu ne wanda ya kamata a ce an duba shi kuma an ba shi muhimmancin da ya dace. Saboda akwai inda aka je aka sa, in muka za mu je wurare za mu gani wanda abubuwan da aka ba su muhimmanci wanda ba su da muhimmanci ba, ko in ce muhimmanci bai kai ilimi ba. Da babban matsalar da muke fuskanta a Mu shine rashin ilimi da rashin aikin yi. Shi rashin tsaron da kuke gani ana ta yayata shi, duk waɗannan abubuwan biyu suka jawo su: rashin ilimi da rashin aikin yi. Babban abin da ke kawo rashin tsaro da ta'addanci waɗannan abubuwan biyu ne. Sai sa it is very important a ba su muhimmancin da ya dace da su. It is extremely important a ba su muhimmancin da ya dace da su, kulawa da dace da su. Amma it's very unfortunate cewa wannan government, duk da suna ikirari da cewa this is a budget of renewed hope, amma in muka duba action nasu, because ana cewa shi mai magana, iya masu iya magana sun ce action speaks louder than voice. So tunda inda da gasken suke, sai mu gani a action nasu, amma action nasu shows otherwise, which is very unfortunate. So let's move to health, the health sector, which amounts to 5% of the budget, in excess of 1.3 trillion. 1 trillion provision for Federal Ministry of Health and 1.107.2 billion to immunization funds, counterpart funding, and donor support programs. There's also 125.7 billion under for basic health provision fund. So idan muka duba wannan breakdown da suka yi, health sector ma, I think it is lacking also, but amma not as much as the education sector. And tun da muna kan a wannan ɓangare, ko in ce wannan gaba na health sector ɗin, ina so mutane su fahimci wani abu fa. Ku gane, a wannan fiscal year da za a shiga 2024, gwamnatinmu will spend six times the budget of the health and education sector on servicing debt. So that's why nake complain, abin yake bani mamaki. I don't understand wani irin gwamnati ake running a ƙasar nan. Six times amount wanda za su isa a building makarantu da asibitoci da su. Wannan so shidda za a yi multiply na so shidda kuɗaɗen da za a gina makarantu da asibitoci, ba wai a Najeriya ba, in the entire West Africa. Wa'innan kuɗaɗe shine za mu kashe wurin servicing debt. Hence why health sector namu da kuma education sector namu budget is very low. Because mun dora ma kanmu load na bashi, which limits the capability na government ɗin ta kasafa kuɗi yadda ya kamata ko ta ba ɓangarori kuɗin da ya dace da su. So dole su kalli wasu ɓangarori su yanke budget nasu. Unfortunately kuma sai suka kalli ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya. Wanda ban tunanin abu ne wanda ya kamata a ce a yi. The next is defense and security budget, which I think is the second highest na budget ɗin, that amount to 12% of the budget, in total of 3.25 trillion. Unfortunately, ana ta kashe kuɗi kan security, harkar tsaro, amma har yanzu babu wani cigaba, har yanzu babu wani, ko in ce babu wani tangible nasarori da ake samu. Abin sai ƙara taɓarɓarewa yake, sai ƙara lalacewa yake.
And ban san wanda ke suka zauna suka tsara waɗannan budget ɗin ba da har suke ba infrastructure, tunda a wannan kasafi da aka yi, infrastructure da health kasafi da aka ba su, they all amount to 5% of the budget. Infrastructure is at 5%, health also is at 5%. And gabaki ɗaya mu za mu yarda da cewa lafiya ta fi duk wani gine-gine da za a yi, tunda titina ma ba yin sa ake yi ba. Da mostly his work is about provisions of works, housing, power, transport, water resources and aviation, which mun san cewa wannan abu shekara da shekaru tun da aka kafa demokradiyya is an unending cycling abu, haka muke ta yi, babu wani ci gaba a wannan ɓangaren. So da ma mun mai da hankali kan lafiya, wannan lafiya. So da ma mai da hankali muka yi kan fannin lafiya don mu shawo matsalolin da ke cikin wannan ɓangare. So wannan the next ɓangare kuma shine wanda ina tunanin wa'innan ɓangarori guda biyu da na gaya muku, ilimi, education, da kuma wannan da zan faɗi yanzu, su ne the most important ya kamata a ce a ba su babban muhimmanci a wannan budget ɗin, which is social development and poverty reduction programs. Sun ce budget is a budget of renewed hope. You know? Wato yana magana kasafi wanda zai ceto rayuwar ƙasarmu kuma wanda zai ɗauke mu ya kai mu wani level, mataki na gaba. But amma abin takaici shine wannan ɓangare mai mahimmanci sosai haka, 2% kawai aka bashi a kasafin kuɗi. 2%, 534 billion. A ƙasa wanda 90% ma, can I say 80%, 90% of population ɗinmu matalauta ne. So ga kenan duk wani abu da aka ɓada na ciro mutane daga talauci ko ka tallafo su ka cece su daga talauci, ya kamata a ce mahimmancin ka ya fi zama a nan wurin akan ko'ina. Bai dacewa a ce kana so ka wallafa ma kasafin kuɗinka laƙani ko laƙabi da cewa kasafin ceto, amma kuma harkar ceton shine harkar da ka fi banzatarwa. So haka ka saɓa ma kanka a wurin nan. Babban babban concern ɗina a wurin nan shine cewa ko how come social development da kuma poverty reduction only accounts to 5%? Ideally kamata a ce wannan shine ma ya ɗauki kaso mai yawa, kusan rabin, in dai a yanda suka taho da taken haka ake so a tafi. Ya kamata a ce kusan rabi na wannan kasafi to ga inda ya tafi nan wurin. A ceto mutane daga talauci, a sama musu ayyukan yi, a kuma ƙarfafa su, a tallafa su. To amma an zo abu matsalar mutanen mu kenan da gwamnatin mu. Kowace gwamnati ta zo sai ta sa yaudara a cikin abinta. Ana so a yaudari mutane, a musu siyasa, a wofantar da hankalinsu. Sa nake so I just want to shed light on wannan abun na mutane su fahimta. Mu daina bari kada an yi walƙiya gari ya haska. Ku fahimci mutanen nan a yanda suke. Su daina yaudarar mu, suna mana wannan abubuwa ko suna playing with emotions namu da sentiments namu. Fi sabilillahi. Inda in dai da gaske ake wannan is a budget of renewed hope, ai ga inda ya kamata a ce kasafi ya tafi nan wurin.
Wurin social development, poverty reduction, but amma a ce shi ne ma samun mafi ƙarancin kaso a cikin wannan kasan. Kai imagining wai har magana su infrastructure ne ya fi wannan fanni samun kaso, infrastructure. Titi da sai ga an yi tenuwa uku huɗu ana yin shi ba a gama ba. Jama'a. So ina so in haska mana mu ƙara gani, muna ilmantar da kanmu akan wa'innan abubuwa, kuma muna mai da hankalinmu, muna sa ido akan irin wannan abubuwan da ake yi. Kuma sannan mu bi diddiki in an zo implementation na wannan budget ɗin, mu tabbata mun sa musu pressure da cewa sun ma yi abin da suka kasafa kuɗin a kan shi. Don mu daina barin mu ana shan mu da duka hakan. Kullum aka zo kasafin kuɗi sai a zo a yi siyasance siyasance, a yaudara yaudara a cikin abun. Kuma ma abin takaici shine cewa ko wannan abin da ake ta yi ma 70% a wannan kasfe-kasfen da aka yi ba 70% ne kawai ma zama, saboda 30% zai tafi wurin servicing debt. Sai ka ji wani irin ma rashin lissafi na ƙasar mu. Za mu je mu ciwo bashi, sannan bashin da muka ciwo, 30% na wannan bashin da muka ciwo za mu yi amfani da shi kuma mu yi servicing wani bashi da ake bin mu. An gudu ba a tsira ba. One step forward, two step backward. So iya abubuwan da ake ta yi kenan. Ban tunanin wannan abun, wannan budget ɗin zai kawo wani ci gaba ko wani sassauci ko wani tallafi akan wannan tsarin da ake ciki da wannan wahalar da ake sha. Tunda in muka lura muka auna muka gani ma, su hankalin su na bi ma kan wahalar da ake sha ko ake cikin sha ma. Ba ma nan hankalin su yake ba. Tunda inda hankalin su ne yake, ai da mun gani a budget nasu. Ya za a ce wai social development and poverty reduction, fi sabilillah, a cikin irin wannan tsanani da masifan da ake ciki, wai shine koma baya a cikin wannan kasafin kuɗi? Ake nan akwai sauran gyara, akwai sauran matsaloli. Wannan gwamnatin gaskiya ban tunanin ta shirya ko kuma ban tunanin talaka ma ke gabanta. Allah sauƙi, Allah sa mu dace.